Kullum dai fatanmu shine mu zamanto waɗanda zuciyarmu take a saiti a kowane lokaci, mu samu saiti na zuciya. Wannan yana samuwa ne wajen kyautata mu'amala ta shi bawa tsakaninsa da Allah, da kyautata mu'amala da tsakaninsa da raguwar bayan Allah. Sannan kuma akwai abin da yake saita zuciya, shine wato ainihin kyakkyawar mutaba'a da so na gaskiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cikakken imani da yaƙini ga Allah madaukakin sarki. Wannan ce ta sa nake tuna mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa da mu: akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Idan an samu masu imani, wane mai imani, wane mai imani, wane mai imani, amma wane ne kwanan awon imanin sai cika ya batsi? Sai ma'aikin Allah ce wanda ya fi su kyawawan halaye, wani shine mafi cikar wato cikar imani a cikin ragowar mu'minai. Da haka sai a dinga yin mu'amala, a yi wa bayan Allah, halittar Allah mu'amala da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. A dinga yin tawazu cikin ƙanƙanin abubuwa da babban abubuwa. Mutum ya sami imani na gaskiya a zuciyarsa shine ƙudircewarsa ga kyakkyawar soyayya ta gaskiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi ƙoƙarin kiyaye abin da zai taɓa mutuncin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ƙoƙari ya riƙe dukkanin mumini ɗan uwansa ne, ya rufe ido ga abin da ya raba su. Igiyar da ta ƙulla su ta fi wacce ta raba su yawa, ita ce kalmar tauhidi. Da haka kullum mu zamanto mataimaka ne mu akan ayyukan alkhairi. Kuma bayan mun kasance ƴan uwan juna mataimaka akan ayyukan alkhairi, wato mu ɗauki zuciyarmu kullum ta dinga ɗanfarewa ƙauna da abin da zai gina al'ummar musulmi. Mu roƙi Ubangiji ko da yaushe kada ya sanya mana ƙullaci, mu ji muna da ƙiyayya ko ƙaƙa ga wanda ya furta kalmar imani. In muka yi wannan, sai mu rabauta da irin kyautar da Allah yake yi wa bayi. Sannan kuma mai ƙoƙarin kiyaye ne wannan soyayya ta ma'aikin Allah sallama ga waɗanda suke magadansa, su ne malamai da raguwar al'umma. Wannan kowane mutum ka so shi gwargwadon irin makamin da yake da shi da darajar da kake mai kyakkyawan zato tsakaninsa da Allah, tsakaninka da Allah. Don haka lalle ne a kula da haƙƙin malamai, a kula da haƙƙin shugabanni idan sun ɗora wa al'umma rayuwarsu akan adalci. Sannan da wanda aka ga gwanin sha'anin ibada ne, ransa yana son yawan yin ibada. Don haka alamar kana son Allah, to shine aga kana son wanda Allah yake so. Wannan gwargwadon wato ainihin makamin su, gwargwadon irin ayyukan da aka ga suna, gwargwadon ice hannun su wajen yada rayuwa kyakkyawa ga al'umma. Sannan mutum ya ƙoƙarin jure abin da zai same shi na ɓacin rai idan yana kan wannan layi. Idan an ɓata masa rai, to idan an jefe ka da dutse, ɗauki dinare ka jefa. In an jefe ka da mummuna, jefa kyakkyawar kalma. Da haka kullum mu zamanto muna neman raja'in Allah ta'ala ya kalle mu da rahmaniyarsa. Yana daga ainihin abin da ake da shi kamala ta kyawawan ɗabi'a, ka baiwa wanda ya maka ruwa, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka, ka kyauta ɗabi'ar wanda ya gwada maka ƙiyayya, domin ko da yaushe aljaza'u min jinsil amal. Kowa ane masa sakayya ne da irin abin da ya aikata. Idan ka aikata kyakkyawa, to ka zo kyakkyawa gida. Don haka wanda ya wa bawa daga cikin bayin Allah afuwa, shi kuma ubangijin bayi sai ya masa afuwa. Wanda ya musu musamaha, musamaha shine ka zauna da su ba tare da kana kullace su da laifi ba, to kai ma Allah ta'ala ba zai kullace ka a matsayin mummunan bawa ba. Wanda duk ya kau da kai, ya rufe ido ga barin abin da wani ke aikatawa na laifi, ya shagaltu da kansa, to shi ma Allah ta'ala sai ya bashi tasa irin kariyar da kuma sutura. Wannan za ka yi wa kowane mutum mu'amala gwargwadon matsayinsa a gurinka. Idan ka tabbatar sama da kai yake, to kai masa mu'amalar uba. Idan ka tabbatar ƙasa da kai yake, kai masa mu'amala ɗa. Idan ka tabbatar tsaranka ne, to wannan sai kai masa mu'amala wato cewa ɗan uwanka ne. Da haka kowane mutum za ka yi masa mu'amala ne Idan za ka yi mu'amala da malamai, kullum ka dinga ɗauka ɗalibi ne kai gaban malami. In za ka yi mu'amala da wanda bai sani ba, ka ɗauka neman sanarwa yake, ka sanar da shi. In za ka yi mu'amala da ƙanana, ka yi musu mu'amala ta tausayawa da wato ainihin jin tausayi zuwa gare su. In za ka yi mu'amala da talakawa, ka yi musu da jin tausayinsu da tausasa musu. In za ka yi magana da ko za ka yi mu'amala da wanda ya kasance wato ainihin wanda ya buge a wato fice a wani fage, to ka ɗauka kana son ka kwaikwaye shi wajen irin wannan mu'amala, wajen irin ladabinsa da irin wato ainihin yadda ya samu kansa a ciki. Shi yasa Allah ta'ala kuma yake gaya mana cewa rahmar da Allah ta'ala ya sanya a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi ita ce magana isin jawo wanda suka ba da gaskiya da shi. Da ma'aikin Allah ya sifatu da wani wannan, da ba zai samu jama'a ba. An waye gari yau duk duniya ba wanda yake mutum ne wanda yake da mabiya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mu sani cewa yana daga mafi girman abin da ake kusantar Allah Maɗaukakin sarki da shi tsayawa da haƙƙin ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, tsayawa da haƙƙin ‘yan uwanka maza da mata, tsayawa da haƙƙin dangin mahaifiya maza da mata, tsayawa da dangin mahaifi maza da mata. Wannan yasa ma'aikin Allah ke gaya mana cewa in dai za ka ciyar, to za ka samu lada. Sai ma'aikin Allah ke cewa kai karewa abin da za ka ɗauka ka sa a bakin mai ɗakinka, Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya baka ladan ciyarwa. Ma'aikin Allah za ka gaya mana cewa yau da a ce za a rasu a barka da 'ya'ya mata 'yan uwanka, to sai ka kula da su har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wadatuwa ga barin zama da kai, to Allah ce wannan matan da ka wato ka kula tarbiyyar su za su kasance maka hijabi, wani shamaki ga barin shiga wuta. Ma'aikin Allah yake cewa da mu wanda yake tsaye haƙƙin tsaye akan haƙƙin wadda mijinta ya rasu ya bata ko mijinta ya sake ta, ana kiranta armala, ko wanda yake tsaye cikin haƙƙin miskini, ma'aikin Allah ce ba shi da abokin haɗi a addini sai dai wanda yake mai jihadi don ɗauka addinin Allah. Har wata riwayar ma'aikin Allah ce kamar mai kwana sallah ne baya yankewa, ko kamar mai azumi ne har abada baya buɗe baki. Ma'aikin Allah ya sake gwada mana cewa ni fa da wanda zai reni maraya, marayan nan nasa ne ko na waninsa ne, to wannan ma'aikin Allah ya ce za mu tashi ni da shi a filin alkiyama, za mu shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa. Ma'aikin Allah dan ya gwada abin yadda yake sai haɗa ‘yan yatsunsa guda biyu, ɗan yatsansa sabbaha da yake tasbihi da shi da ɗan yatsansa na tsakiya, ce haka za mu shiga aljanna da shi. Don haka mamakin girman mutumin da ya tsaya a gurin Allah Maɗaukakin sarki da haƙƙin maraya, mamakin yawan girman da Allah ta'ala ya masa tanadi. Idan akwai maraya a hannunka, to ka ɗauka kullum kana cikin ibada da samun lada daga Allah Maɗaukakin sarki. Duk sanda ka ba su lauma suka ci, ka tufatar da su, to kana cikin hukuncin ibada tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Yan uwa, mu sani cewa wanda ga an sa ƙarƙashin mu mai rauni ba wai a banza Allah ya wannan ba. Arziki Allah yake so ya ba mu, sai ya sa arzikinsa a hannunmu. Da haka ma'aikin Allah ke gwada mana cewa shi mai rauni da aka sa gefenka, to an ba ka arzikinsa ne ya karɓa ta hannunka. Allah zai buɗe ma ƙofofin alkhairi ta hannunka. Albarka kullum za ta dinga sauka tare da kai. Allah ta'ala kuma yi maka tukwicin lada mai girma. Don haka kullum ana ba mutane arziki ne idan sun ji kan waɗanda sai kasance gajiyayyu a gefensu. Allah yana tausaya wa bayi ne idan sun tausaya wa bayin Allah maɗauki masu buƙatar tausayawa. Sannan shi ba wanda ka tausaya wa mai rauni, kullum addu'arsa baya ma addu'ar sharri. Kana danka mace zai Allah ya saka maka da alkhairi. To ka rabauta da wannan addu'a, baka san wata Allah ta'ala zai karɓa ba. Dan haka me yasa ba ma kwaɗayin Allah ya girmama mu? Ta ina Allah zai ba mu girma idan mun ji tausayin waɗannan mabukata zuwa gare mu? Me yasa ba ma san mu ci moriyar ganimar yin addu'ar su gare mu a kowane hali? Shin mun manta ne cewa Allah madaukakin sarki ya gaya mana ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk yake tsaye akan buƙatar wani bawa daga cikin bayin Allah, shi kuma Allah yana tsaye akan nasa buƙatun.
Sai aka ba zai gajiya. Allah ba zai gajiya ba sai ka gajiya. Allah ka taimake mu kada mu gajiya. Da haka wanda diya wato kwantar da kunan zuciyar mabukaci, to Allah ta'ala zai sauka masa al'amuransa, komai daɗewa sai ya ga wannan sakamakon. Allah ta'ala zai masa gafara a ranar da ake buƙatar gafara. Da haka Allah ta'ala kullum ke cewa da mu mu dinga ciyarwa daga irin abin da Allah ta'ala ya yi mana arziki da shi, kada mu yarda mu jefa kanmu cikin damuwa da kuma abin da ya kasance mana halaka. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya bar mu zama bayinsa na gaske, ya sa mu sallama mar sallamawa ta gaskiya, ya sa mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa mana soyayyar bayin Allah, ya ba mu damar ganin kima da darajarsu albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya kawo mana arziki da aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Ni'imar da Allah ya mana mun gode masa, Allah ya kare mu, Allah kare rage mu. Masu neman addu'a wajen mu Allah ya san su, ya san bukatunsu, Allah ya biya musu, ya sa musu albarka da alkhairi a ciki. Allah ya cika hannayenmu da arziki, Allah ya cika zukatanmu da ƙaunarsa. Dukkanin masu neman addu'a wajen mu Allah ta'ala ya biya bukatunsu. Halifa Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Irin arzikin da Allah ya masa mu Allah ta'ala ya mana. Allah ya bar mu da alqur'ani, ya bar mu da manzon sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya biya dukkanin bukatunmu da abin da muke tunawa da wanda muka manta Allah ya fi mu sani, Allah ya biya mana, ya sa mana albarka da alkhairi a ciki. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil al-kufra wal kafirin. Allahumma anta bi hajatina alim wa ala qada'iha qadir, famnun alaina bi qada'iha bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma anta Allahu al-ahad as-samad al-fard, nahnu abiduka la hawla lana wa la quwwata illa bika. جئنا لك بحاجاتنا كلها وأنت بها عليم، فامنن علينا بقضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمولانا الخليفة، اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وآته وأكرم نزله ووسع مدخله وتب عليه إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.